Da mutuncin mu, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Abu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza kuma da sunan karatu. Masu sauraro, ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara, ba kunya ba tsoron Allah. Me kace, Abdul Jabbar?
Kan ku manta ko ta hakika da na yi bayanin ta majalisi na huɗu a na 84, wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi a hanya ta tabbatar wa da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mugira bin Shuba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi ƙazani da Anas yake cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 2 shafi 166 cikin Mustadrak ya ce sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu Zahabi. Shi hadisi ne bisa sahihi bisa sharadin Muslim. Zahabi ya ce na'am, haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan audio da kuka ji shine audiyon da ƙungiyar malamai ta jihar Kano ta datso karatuttukan Amirul Wa'izi na dan su mutuncinsa su yi masa shari. To insha Allah yanzu za mu kawo muku asalin maganar daga bakin mai ita, za ku ji shi kawo ruwaye yake yana kore ta, yana nuna ƙarya ne ba a yi wannan abin ba, amma sai suka sun ji maganar gaba ɗaya, sai suka datse ainihin maganar tasa, suka kawo abin da yake korewa suka nasabta masa. Allah ya isa.
Ayoyin Anas suna nan allati tushakhisu hadhihi tuhma allati zakara ba bayna nabi wa bayna ummi Sulaim. Yanzu na fadar annabi ya yake shi, Ummu Sulaim ta ce bai gaya mata ba. To mu karanta irin riwayoyin Anas ɓangaren hikayoyin al-hikayatul mushina wadda yake nasabta alaƙar a riwayoyin da aka kawo tsakanin mahaifiyarsa da ma'aikin Allah alayhi salatu wa alaihi taslim. Wasa yati ba'daha, zan kawo su lidaraja annahum zakaru fi ba'd riwayati anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yursilu ummuhu litakshifa lahu an khabaya ba'd an-nisa. Abinda Anas yake a ruwayoyin Anas suke nuna, sawa'un shi ya faɗa sawa'un kaga masa akai, rijalus sahihi ne dai suna cikin kuma littafan mu su Rashid kuma suna cigiyar su. Shine ita kamar kawaliya ce ta annabi, shine iya abin da ruwan suke nuna. Kaulcin kuma ba ma mai kyau mai tsafta ba, ce ne zan aure ta ina son ta, a'a, maganganu marasa daɗi aka suka rawaito su. Ma iya duba 13,424 cikin Musnad, 1388 cikin Musannaf na Abd ibn Humayd, Mustadrak da Hakim juz'i na 2 shafi na 166. Wa qala ya ce sahihun ala sharɗi Muslim, hadisi na sahihi ne bisa sharadin Muslim. Wafaqa Zahabi, Zahabi ya tabbatar da haka. Bai haƙi yarwaita dubu a cikin Kubra juz'i na 7 shafi na 87. Abu Dawud ya rawace cikin Kitabul Marasil 216 da wasu su. Ga lafazinsa: حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عمارة عن ثابت عن أنس. أنس ياتي أن النبي أرسل أم سليم تنظر إلى جارية. النبي أيك أم سليم تجي تغنو masa wata yarinya. فقال ya ce shummi awaridaha wanzuri ila urqubaiha, ki je ki sansano min bakinta, ki gano min dambubunta, shine tuwon naman da yake bayan ƙauri a cikin kafar, a jikin kafa, dambubu ke. To ce ta gano masa dambubunta, ƙwanjin ƙaurinta, ta shiyancano masa bakinta. Wakal ada wannan kenan. Sai a ƙari ya zo cikin riwayar Hakimu da Bai Haƙi, fa ba asabin ra'atin ya ɓoye suna. Annabi sai ya aika wata mace, mana Ummu Sulaim kenan ko? Faja'at ilaihim, sai ta tafi gidan wannan yarinya da yake son ya aura.
Faƙalu sai suka ce da Ummu Sulaim, ala nughaddiki, ba ma baki abincin rana ba, ya Ummu Sulaim, ya Ummu Fulan, kamar da yazo a wancan lafazin. Faƙalat sai ta ce, la akul illa min ta'amin ja'at fi fulana, ba zan ci abincin kowa ba sai na wance. Sai ta faɗi wannan yarinya wadda annabi ya tura a je a yi masa wannan gane-gane game da ita. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kun ga ana saita jama'a zuwa ga irin wannan wato jakadancin da yake tsakanin gidan Ummu Sulaim da ma'aiki, wannan bai gangaro gun ɗanta kuma yanzu har a zama ma sirrin da ba ma a san ta sani ita kanta. Kale ce fasa'adat fi rafin lahum, sai ta taka wata kanta don ta ɗauko wani abu da za ta wata ko abinci ne. Fa nazartu ila urqubai, har sai ta leƙa ta gano dambubanta. Ummu Sulaim ta leƙa tana ganin dambuban wannan yarinya. Sun makala sai ta ce, ƙabbili ni ya bunayya, zo sun battanni yarinya. Kala ce Anas ya ce fa ja'alat tuqabbiluha, sai ta dinga sumbantar ta, wani ta shimmu aridatun, wata na shinshana bakinta. Kala fajja'at wa akhbaratu, sai ta zo ta ce da annabi gashi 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 gashi. An haska saƙon can? To kuma har yanzu ba ku ji komai ba tukun. Na'am, wannan shine ake cewa in duba malamai. To ku je ku duba me suka ce, ku zo ku ga. Abubuwan da na tara da yawa da suka sa na ce ya kamata a yi tawaye kan mutanen nan. Faqad bi nafsika ayyuhal munsif, duba da kanka ya kai wanda addinin kai da ka. Ayyu sirrin yukhfi Anas an ummihi wa huwa ya'lamu anna bi hadhihi al-manzila inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Matar da kake da bakin sa yake faɗa ga irin abin da yake tsakaninta da annabi, amma akwai wani sirri da shi kuma yake ɓoye mata baya son ta sani. Ka gani an ce ɗiba da kanka. Wa ayyu sirrin asarra annabi sallallahu alaihi wasallam li Anas yukhfihi hatta an ummihi. Wani sirri ne annabi ake Anas kansa da yake ɓoye wa ita wanda gashi yake zantar mana irin mu'amalar da take tsakaninta da shi. Fihi ne la yara hadha alladhi taqaddama shay'an yastahiqqu al-israr, taron da yake lokacin da yake ganin wannan maganar kazama da ya faɗa ba ni sirri bace, gashi ba ma uwar ba duk ya ga duniya, da ta rawaito ya ga duk duniya, wannan abun sa ba sirri ba ne. Kenan ka auna da kanka wancan abin da yake faɗa kuma me to shummi awaridha wanzuri ila urqubaiha wati wa akhbirini, wannan ba sirri ba ne. To wancan kenan me ni ko kai duk wanda aka wannan an keta alfarmarsa, karan kaɗan ne karabaki. Amma wannan shine wanda Allah ya ce uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ina tura ana gano masa tsirecin mata. A haka sai dai gaba ka tsaya annabi tsaya nan kai kam sai dai ka je da kanka. Haka lima'rifati jawabi hadha.
‘Yan uwa musulmi, wannan shine ainihin maganar da Malam Sheikh Abdul Jabbar Kabara yayi akan mas'ala Anas bin Malik na kore wannan ruwayar, amma suka yanke suka kawo. Na tabbatar duk mai hankali in ya ji wannan maganar zai gane cewa ba za a taɓa kafa hujja da wannan abin da suka faɗa ba. To yanzu saboda matsalar shine karatukan malam sana ɗan yin tsayi, za mu daddatsi duka matsalar da suka kawo, kowace a cikin matsalolin za mu datsa, za mu sa maganan malam ta gaskiya mutane su ji don su alƙalanci, saboda yanzu ba zamani ne na jahilci ba, malami zo yana irin wannan aiki, Allah ya sauƙi. Sannan daga ƙarshe kuma za mu haɗa audio guda ɗaya wanda duk ya tattara duka raddin abin da suka kawo wannan shubuhohin gaba ɗayansu, sai mu tashi audio guda ɗaya don mu tura al'umma annabi.